Sauraron mu a daidai wannan lokaci, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye daga yankunan arewacin Afirka ta Yamma. Da farko dai za mu fara da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, irin wasu nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu a sassa daban-daban gurin kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa, wanda da kuma kama wasu 'yan ta'adda, wanda za ku ji sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda sama da mutum 12 tare da ƙwato wasu makamai. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda a yankin Zindar sojoji suka ƙara samun nasarar kama wasu masu aikata miyagun laifuka. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo, za mu sako muku cikakken rahoton sa. Dai kamar yadda kuke gani, yana ɗaya daga cikin irin ƙoƙarin da gwamnatin Nijar ɗin take yi domin samar da zaman lafiya da kuma hana fataucin miyagun ƙwayoyi a kan ruwa, wanda hakan ne ya sa gwamnatin Nijar ɗin ta samar da wasu jirage masu injina da makamai na Octris, aka ba wa jami'an Octris domin taimaka musu gurin kama masu safarar miyagun ƙwayoyi, musamman ma waɗanda suke amfani a kan ruwa, kamar yadda gwamnatin Nijar ɗin take yunƙurin ganin ta tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. A cikin wannan bidiyo za mu sako muku cikakkun rahotanni. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye da irin abubuwan da suke faruwa a can ƙasar ta Najeriya. Yasa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan channel mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara kai tsaye daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sojojin Nijar dai suna ci gaba ne da gudanar da aikin tsaftace ƙasa tare kuma da gudanar da aikin ganin al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun samu damar rintsawa cikin kwanciyar hankali ba tare da wani fargaba ba. Irin yadda ƙasar Nijar ɗin suka jima suna fama da matsalar masu kirarin jihadi, 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna yawan kai munanan farmake-farmake da sunar jihadi da kuma yunƙurin kafa daular musulunci. A wannan karan ma dai sojojin Nijar ɗin sun samu nasarori daban-daban gurin kashe wasu 'yan tada ƙayan baya masu yawa, wanda yawansu ya kai kusan 'yan tada ƙayan baya mutum 12 ne dai zakwakwaran sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashewa tare kuma da ƙwato wasu babura gami da kuma wasu makaman yaƙi. Sannan kuma a can yankin na Tilaberi, sojoji suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suke addabar wasu yankuna a can ƙasar ta Nijar a yankin na Tilaberi. Sannan kuma kazalika dai a yankin Tawa, inda sojoji suke ci gaba da gudanar da batakashi da 'yan tada ƙayan baya, inda sojoji ke ci gaba da samun nasarori da dama akan 'yan tada ƙayan baya tare da sauran jami'an tsaro, irin yadda suke ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa. Sannan kuma kazalika dai a yankin Zandar, inda rundunar 'yan sanda ta bincike Judicial Police ta gudanar da wani babban aiki a garin Zandar, inda ta kama wasu ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka da dama da suke dagula tsaro a cikin gari. Wannan ba batun ta'addanci ba ne a yankin Zandar, a'a, sai dai kawai laifuka ne da aka tsara da ke wahalar da rayuwar yau da kullum ta mutane a cikin gari. Wato akwai wasu 'yan tada ƙayan, akwai wasu ɓata gari masu fashi da makamai da kuma safaran haramtattun kaya iri-iri, duk da cin zarafi da kuma sauransu, wanda 'yan sandan cikin yankin garin Zandar suke ci gaba da gudanar da aiki domin ganin sun hana laifuka ci gaba da wanzuwa. Idan aka karanta rahotanni, ana ganin cewa waɗannan ƙungiyoyi sun zama kamar ƙananan kamfanonin laifi ga hukumomin riƙon ƙwarya na Nijar. Tabbatar da tsaro a gari kamar Zindar yana da matuƙar muhimmanci saboda matsayinsa a matsayin babbar cibiyar kasuwanci da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Idan 'yan kasuwa da mazauna gari suna rayuwa cikin tsoro, tattalin arziki tabbas na iya durƙushewa. Wannan aiki ya nuna cewa gwamnati ta Nijar na da ikon sake karɓe iko kan duk wasu aikin laifuka na yau da kullum da ake ci gaba da gudanarwa a sassan ƙasar ta Nijar, musamman ma a yankin Zandar ɗin da 'yan sandan suke ci gaba da gudanar da aiki domin ganin sun kawo ƙarshen duk wasu haramtattun masu aikata laifuka. Amma dole ne a ci gaba da taka tsantsan domin irin waɗannan ƙungiyoyi sukan kasance suna da alaƙa da wasu nau'ikan safarar haramtattun kaya, har ma da na ƙasashen waje. Mataki na gaba shine ƙarfafa ɓangaren shari'a domin waɗannan kame-kamen su kai ga hukunci mai tsauri wanda zai zama darasi ga duk wanda zai iya tunanin ci gaba da aikata irin waɗannan miyagun laifuka. Wanda hakan ne ya sa gwamnatin Nijar ɗin suke ci gaba da gudanar da aiki irin yadda jami'an tsaro ke ci gaba da gudanar da aikinsu babu dare babu rana.
Sannan kuma haka zalika dai jami'an tsaro masu hana fataucin miyagun ƙwayoyi su ma suna ci gaba da gudanar da aikinsu akan iyakokin ƙasar Nijar ɗin domin ganin an hana wanzuwar ci gaba da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar, wanda hakan ne ma ya sa gwamnatin Nijar ɗin ta girke jiragen ruwa don yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi. Gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta ƙara zafafa yaƙi da take da masu fataucin miyagun ƙwayoyi ta hanyar samar da sabbin jiragen ruwa masu saurin gaske ga jami'an tsaro. Hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda aka samar musu da wasu kaya da kuma wasu jirage ta kwale-kwale, inda aka samarwa jami'an OCRTIS, ta ce ta sanar da mallakar waɗannan jiragen kwale-kwale masu inji ga jami'anta a safiyar ranar Juma'a. Wannan babban mataki na gwamnati na nufin toshe duk wasu hanyoyin ruwa da masu safarar ƙwayoyi ke bi don shigowa da haramtattun abubuwa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. An dai damƙa wa jami'an hukumar ta OCRTIS waɗannan kayan aiki ne domin tabbatar da tsaro akan koginan Nijar da kuma gudanar da sintiri cikin kazar-kazar da kuma ba su damar ci gaba da gudanar da ayyukansu tare kuma da tabbatar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar ta Nijar, musamman ma dai irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ke amfani akan jiragen ruwa. Shi yasa gwamnatin Nijar ɗin ta ga dace ta ƙara ƙaimi wurin ci gaba da samar wa jami'ai jiragen ruwa waɗanda za su taimaka da kuma ƙara wa jami'an tsaro ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da gudanar da aiki kazar-kazar daga wannan guri zuwa wannan guri domin kawo ƙarshen masu aikata laifuka da suke amfani akan ruwa. Bar kuma mu ƙetare mu koma can yankin ƙasar ta Najeriya, inda za ku ji jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya a irin ayyukan da suke gudanarwa suka samu gagarumin nasara gurin cafke wani kasurgumin ɗan bindiga tare kuma da matarsa. Dakarun sojojin sun samu nasarar kama mataimakin wani fitaccen jagoran 'yan bindiga wadda ake kira da suna Kacalla Auta tare da matarsa a yankin jihar Gombe da ke can arewacin ƙasar ta Najeriya. Dakarun sojojin sun kama mutanen ne biyu bayan wani samame na musamman da aka gudanar ta hanyar amfani da bayanan sirri a wurare daban-daban a cikin ƙasar ta Najeriya. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, shi ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. Majiyoyi sun bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin, waɗanda aka bayyana sunayensu da Bala, wanda aka fi sani da Faka-Faka, da kuma matarsa Zulaiha Bala, bayan da suka tsere daga dajin Madami da ke jihar Plateau. A cewar majiyoyin, kamen ya biyo bayan sa ido da dabarun leƙen asiri tare da bin sawun mambobin wannan gungun masu laifi da dakarun tsaro suka yi a yayin da suke ƙoƙarin tserewa. A halin yanzu waɗanda ake zargi suna tsare inda ake gudanar da bincike domin gano irin rawar da suke takawa a ayyukan rukuni da kuma alaƙar da ke tsakaninsu da sauran rassan 'yan bindiga da ke gudanar da ayyukansu a cikin yankin da ma wajensa. A wani labari mai alaƙa da wannan, dakarun sojoji sun gudanar da sintiri a kewayen ƙauyen Bayar da ke yankin Duguri bayan samun bayanan sirri da ke nuna cewa babban jagoran 'yan bindiga ya tsere zuwa wannan yankin. Sai dai dakarun sojoji ba su haɗu da shi ba a yayin aikin binciken da suka gudanar. Majiyoyin tsaro sun ce dakarun sun ci gaba da mamaye yankunan tare da ɗorewa sintiri da nufin hana masu aikata laifuka damar yin zirga-zirga tare da ruguza hanyoyin ayyukansu a jihohin Plateau da Taraba da kuma jihohin da ke makwabtaka da su. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Bauchi ma dai dakarun rundunar sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Wutar Daji sun samu gagarumar nasara bayan gudanar da wani samame a dajin Kumbodoro da ƙauyen Kumbodoro a jihar Bauchi. Rahotanni sun nuna cewa farmaki ya jawo 'yan bindiga da ke fakewa a cikin dazukan koma baya kan shirin kai hare-hare da suka saba kan al'umma. Legit Hausa ta tattaro bayanai kan nasarar da sojojin suka samu ne a wani saƙo da rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook. Rahoton ya nuna cewa dakarun sun yi nasarar wargaza maɓoyar 'yan bindiga da dama, ciki har da sansanin Azuke da suka yi ƙaurin suna a yankin dajin Kumbodoro. Tare da goyon bayan rundunar sojan sama, dakarun Najeriya sun kashe wasu daga cikin 'yan bindigar tare da rusa muhimman cibiyoyin ayyukansu, lamarin da ya rage ƙarfinsu na barazana ga rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Haka kuma dakarun Najeriya sun yi nasarar kuɓutar da mutane takwas da 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su suna neman kuɗin fansa. Bayan bincike a maɓoyar 'yan ta'addan, sojojin Najeriya sun kwato makamai da kayayyaki da dama, ciki har da bindigogi masu yawa. An gano bindigogin harsasai bindiga da harsasai AK da kuma na'urorin sadarwa da sauran kayayyaki. Sauran kayayyaki da aka kwato sun haɗa da takalma guda biyu, hulunan kwano guda uku, na'urar StarTimes Guda ɗaya, wuƙa da ɗaya, wayoyi hannu guda shida da sauransu. Haka zalika, dakarun Najeriya sun yi nasarar gano katunan ATM na Opay, hotuna, katin shaidar aiki, kayan sojoji da dama da kuma sarƙoƙin ɗaure mutane a ƙafa. Haka kuma dakarun da ke ƙaramar hukumar Duguri sun ƙwato shanu guda 38 a ƙauyen Mushen Kura tare da haɗin gwiwar 'yan banga. An yi zaton 'yan bindigar sun tsere sun bar shanun saboda matsin lambar da sojoji ke musu. Ana ci gaba da ƙoƙarin gano masu shanun domin mayar musu da kayansu. Punch ta wallafa cewa rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da ƙudurinta na dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a dukkan wuraren da ke aiki a ƙasar nan. Inda halin da ake ciki dai mutane sun fara komawa gidajensu saboda nasarorin da jami'an tsaro suke ci gaba da gudanar da aiki daga wannan guri zuwa wannan guri domin tabbatar da zaman lafiya a yankin Bauchi da kuma yankin jihar ta Gombe. Amma kuma akwai yankunoni a yankin arewacin Najeriya da dama da al'umma kusan kullum dai gudun hijira suke, ba ma maganan komawa su ake yi ba.